Allah yana yin sujjada, ɗan akuya yana iya wucewa ta tsakanin cikinsa da ƙasa. Inda ya toshe haka zai wuce? Ba zai wuce ba. To duk wanda ya zo sujjada, ko yanzu za mu yi isha, ka yi sujjada ka haɗe damtsanka da cikinka da kuma ainihin tafin hannunka, ba wannan gwiwan hannunka ko tsintsiyar hannu ta taɓa cinyarka, to sujjada ba ta yi ba. Amma wacce ce ta yi? Buɗawa haka. To daga nan za ka gane kuskuren mutanen da idan an zo shiga sahu a takure mutane, wai shi Ustaz ne, a matse a matse haka. Yanzu dan Allah, sahun da yake a matse a takure, yaya za a yi kai wannan sujada? Haka fa ake so a yi sujada. Kun ga haka? Kun gani? Yujafi yadaihi an jambaihi, ko adudaihi an jambaihi, wa yadaihi an fakhidaihi. Kalli, Allahu akbar, duba faɗi. Yanzu da yar akuya za ta wuce a nan, ko kaza za ta wuce a nan. To amma yanzu idan a takure ne sahun, ya za ka yi? Sai dai ka yi haka. Wannan sujjadar da mutane suke, kun ga haka haka, wallahi saƙon Allah ne, ba daidai ba ne. Duk wanda izo sujjada yi haka, ko ƙiyamun laili yake shi kaɗai a gida yayi haka, to bai yi irin ta annabi ba. Zai haɗe haka, kuskure ne. Allahu akbar. Mutum kaga ya haka, ya daɗe a haka, ba daidai ba ne. Buɗawa ake. A riwaya suka ce idan annabi ya sujada ana hango hasken hamatarsa ta baya. Da haka wallahi sai mun koyi sallan. Kuma magana ta Allah, ‘yan uwa Ahlus sunna, harkar sahun nan, mutum ya zo ya takure mutane, duk sahun da ita takura da yawa ba za ka iya aikata sallar irin ta annabi ba.